قال حدثنا عبادة بن ثابت قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قال أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله وابن عمته. Daga Ubadat ibn Samit ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man qala ashhadu an la ilaha illallah, duk wanda ya ce na shaida ba abun bauta da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma Annabi Muhammad abduhu bawan Allah ne, wa rasuluhu ma'aiki ne na Allah, wa anna Isa Abdullahi, Isa alaihi salam kuma bawan Allah ne, wabnu amatihi dan baiwashi ne, wa kalimatuhu kuma kalima ce daga Allah wanda alqaha ila Maryam, wanda Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya jefa ta ga Maryam alaihassalam, wa ruhun minhu kuma rai ne wanda ya zo daga Allah Maɗaukakin sarki, wa annal jannata haqqun kuma ya tabbatar da cewa aljanna gaskiya ce, wa annan nara haqqun kuma ya san wuta gaskiya ce. Wanda ya yi haka adkhalahu Allahu min ayyi abwabil jannati thamaniya sha'a, Allah zai shigar da shi daga dukkan ƙofofi guda takwas na aljanna wanda yake so ya shiga, Allah zai shigar da shi ta nan. Wannan hadithi hadithi ne wanda yake mai girman gaske, wannan ke nuna kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba, dukkan ku kowane daga cikinku sai ya shiga aljanna sai dai wanda ya ƙi. Qalu man ya'ba ya Rasulallah, wane ne za a ce mashi shiga aljanna ya ce bai so? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba mani to ya ƙi shiga aljanna. Haka la ilaha illallah, duk wanda ya faɗe ta, man qala ashhadu an la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi wannan kalima cewa ina shaidawa ba abin bauta da cancanta sai Allah wahdahu la sharika lahu, Allah shi kaɗai yake bai da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma Annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma ma'aikin Allah ne. Duk wanda ya shaida haka sai ya ci cikin kalima ta shahada, sai ya ƙara ga waɗanda suke mabiya Annabi Isa ne wanda suka maida shi Allah, bai yiwuwa su shiga aljanna, bai yiwuwa su samu abin da suke so a lahira sai sun shaida cewa Isa alaihi salam Abdullahi wa ibnu amatihi, Isa bawan Allah ne kuma ɗa na baiwa Allah. So da yawa Alƙur'ani Allah ya ambata Isa kuma yawan ambatan shi zai ce Ibnu Maryam, ya ce ɗan Maryam.
Ne me ke sunan babanka? Sai ce ni ne wane dan wane. Ana faɗa mamashi ba. Ya tabawa mutum ba na suna shi ba. Yana ci yana sha. Dan Allah aka shi kuma sa Imamu Ibn Qayyim yake jefa masu, ya ce fa
أقام.
Nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Kai Isa, kai ne kace mutane ما قلت لهم إلا أمرتني به. Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna mathala Isa inda Allahi, kun ga misali na halitta annabi Isa alaihi salam a wajen Allah, ka mathali Adam, kamar yadda halitta annabi Adam take. Allah ya halicci annabi Adam ba uwa ba uba. Ya halicci annabi Isa alaihi salam da uwa ba uba. Allah ya ce yadda kuka ga halitta ta annabi Adam, ita ta ma hizamowa abun mamaki akan halittar Isa. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. Dan wanda aka haifa ba uwa ba uba ya fi zamowa abun mamaki akan wanda aka haifa da uwa kadai. Akwai wani labari na gatana gatana, aka ce wai akwai wani gari a cikin Afirka. Ƙarya ce fa. Ka san in aka tashi ƙarya, in Larabawa za a maƙarya sai a ce a cikin Afirka ne. In wanda ya je hajji yana son ya yi ƙarya sai ya ce a Makka ya gano. Garin shi dukka mata ne, ba namiji. A ina yake? Wai a Afirka, a nan inda dai muke zanne. To ba mu san a ina a cikin Afirka ɗin ba, dukka mata ne. To ina maza suka tafi? Wai mazan nan babu su dama. A'a, ta kaka. Wai akwai wasu ruwa da sun shiga sun yi wanka sai su ɗauki ciki. Wai kuma duk cikin da suke ɗauka ciki ne na ‘ya'ya mata, sai zamana gari ne wanda yake dukka mata ne. Abin mamaki, ya kamata ya zamo irin gatana ce wadda ba za ta zamo rubuce ba, sai zamana wasu marubuta sun ɗauko su sun sa a cikin littattafansu. To wannan abu ne wanda yake da kaji ma kai kasan ƙarya ce. Sunan a halicci mutum ba uba ya fi zamowa abin mamaki akan a halicce shi da uwa ba tare da uba ba. Kaji dai wannan khayal nasu ya nuna masu cewa mace za ta iya ɗaukar ciki ma ba tare da namiji ba. Ta shiga ruwa ta yi wanka kawai sai ta ji ta tana da ciki, kuma in ta tashi haihuwa sai ta haifi mace. Wannan ba magana gaskiya ba ce. To don haka inna mathala Isa inda Allahi, misalin halitta ta annabi Isa a wajen Allah, ka mathali Adam, kamar misalin halitta annabi Adam ne, khalaqahu min turab, Allah ya halicci annabi Adam da ƙasa, thumma qala lahu kun, sai ya ce mashi kasance, fayakun, sai ya kasance.
Kenan kun fayakun, da ita aka halicci Annabi Isa alaihi salam. Wa kalimatuhu, kalimar shi ce ta Allah, ita ce kun ɗin nan, alqaha, ya jefa ta ila Maryama, ga baiwa Allah Maryam, wa ruhun minhu, kuma rai ne daga Allah wanda ya jefa. Ruhun minhu, rai ne daga Allah wanda Allah ne ya halicci wannan ran ya jefa shi ga Maryam, ta ɗauki cikin Annabi Isa alaihi salam kuma ta haife shi. Ba ana nufin ruhun minhu rai ne wanda ya tsarkaka daga abin da suke faɗa. Sai mai yi masu raddin martani ya ce to ni ma kenan wani yanki ne daga Allah. Ya ce saboda mai kai ɗin banza? Ya ce to ba Allah ya ce wa khalaqa lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Yaya aya take? Wa sakhkhara lakum, Allah ya hore maku ma fi samawati wa ma fil ardi, da abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Jami'an, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai, minhu, daga Allah suke. To kenan nima wani yanki ne daga Allah, in ji shi mai yi mashi magana. Ya ce a'udhu billahi, kai ɗinwa ana magana Isa wa ruhun minhu, rai ne daga Allah. Ya ce to in nan ma dai can minhu ne daga Allah yake, nan ma minhu ne. In ka ce Isa wani yanki ne daga Allah, to ni ma wani yanki ne daga Allah, saboda aya ta ce ni ma minhu, daga Allah nan nake. To don haka rashin fahimta ne. Akwai min at-tab'idiyya, akwai min libtida'il ghaya. Min wadda ta yake ta yanki abu, yanki ne daga abu kaza. Akwai min wanda ke nuna daga ina abu ya zo. To rai na Isa daga Allah ya zo, kamar yadda rayukanmu daga Allah suka zo. Ba ana nufin min tab'idiyya ba ce wadda za a cewa yanki ne daga Allah. Wa annal jannata haqqun, aljanna gaskiya ce. Wa annan nara haqqun, wuta gaskiya ce. Wuta da aljanna gaskiya ne, saboda Allah madaukakin sarki ya ba da labari da su. Sai wata mas'ala ta taso, shin yanzu wuta da aljanna suna nan ko ba su nan? Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana sai ya zira hannu yana sallah. Suka ce ma'aikin Allah, mun ga ka zira hannu. Ya ce ya ga wasu 'yan itace ne na cikin aljanna, shi ne ya zira hannu da ya kamo ya ebo. Ya ce da na ciro maku wannan gijan na wannan ɗiyan itace, kun kama cin shi kenan har ranar tashin alkiyama. Kenan aljanna tana nan. Annabi ya ce na shiga aljanna, hamma na ga Umar, gida na Umar, ga matar shi a bakin ƙofar gidan. Na so in shiga sai na cika, sai na tuna kishi na Umar, don haka abban shiga gidan shi ba. Sai Umar radiyallahu anhu ya ce ya ma'aikin Allah, kai ne zan ma kishi? Ai bayan da za a yi in maka kishi, ko ina ma wani kishi kai ne ba zan maka ba. Kenan aljanna tana nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na ga wuta, ban taɓa ganin wani mugun abu wanda za ka iya gani ba wanda ya kai bala'i da na gani lokacin da na wuta da yadda ake azabtar da 'yan wuta a ciki. Kenan wuta da aljanna suna nan. Wasu malaman sai suka ce, wasu kai daga cikin waɗanda suke sun bar hanya irin mu'tazilawa, Sai suka ce wannan nau'i ne na wasa. Yanzu aljanna Allah ya ce fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat. Allah duka ya shirya komi da komi cikin aljanna. Hannono yanzu yana can, haggiya wadda 'yan aljanna za su sha yanzu tana can. Suka ce mutumin da zai zo yana da biki na shekara guda a nan da shekara, sannan ya zo ya dafa abinci, ya shirya liyafa, ya aje komi da komi tun da farkon shekara. Ya ce ire-iren waɗannan ababe nau'i ne na wasa, na haka Allah ba zai yi wasa ba. Su a ganinsu a ce an shirya komi a cikin aljanna a yanzu kamar akwai wasa cikin al'amarin. Suka ce wai don haka suka ce aljanna ba ta nan. Mu'tazilawa kenan. Mazhabinsu mazhabi ne wanda yake batil, lalataccen mazhabi. Wa annal jannata haqqun, aljanna gaskiya ne, wa annan nara haqqun, dukka kuma suna nan. Suna nan, to za su dawwama ko ba za su dawwama ba? Ita ma wata mas'ala ce wadda ta taso. Sai aka samu wasu daga cikin manya-manyan malamai na sunna sun tafi akan cewa wuta za ta iya ta ƙare, ko sun yi sharhi dalilai wanda ke nuna wuta za ta iya ta ƙare, a zo a ga wuta an rufe ta. Al'imamu Ibn al-Qayyim ya yi bayanai akan zuba adillah wanda ke nuna wata rana za a wuta za ta iya ta ƙare. A cikin littafin shi Hadil Arwah ila Biladil Afrah, sannan kuma ya faɗi shi a cikin littafin shi wanda ke bayanin at-ta'lil. Shaqul Ali fi mas'alati al-qada'i wal qadri wat ta'lil, wai warkar da wanda bai da lafiya don yin bayanin abin ke na kadara da qada da kuma me yasa Allah yayi abu kaza, shi at-ta'lil din. Yace ai Allah madaukakin sarki lokacin da yayi magana akan wuta cewa yayi fa ammal ladina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka ata'an illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Kenan sai abinda Allah yayi za su kasance a cikin wuta sai dai abinda Allah ya so. Yace wannan abinda Allah ya so din yana nuna Allah zai iya fidda su. Ƙarshe istidlali da rahma ta Allah, Allah maɗaukakin sarki yana iya jin kansu, kasancewa rahim ne ya fidda su daga wuta ya sa aljanna. Sannan magana akan cewa za a samu adadi na wanda ba za su ƙare ba. In ya zama wuta ba za ta ƙare ba, kenan za ta zamo tare da Allah a koda yaushe, shi kuma Allah shi kaɗai zai saura. To dukkan wannan dalilai dai ba su iya tada faɗan Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce khalidina fiha abada.
Don haka 'yan sunna kansu su ne suka yi ma wannan mazhabi raddi, suka ce wannan ba haka yake ba, wuta za ta ci gaba da zama tare da 'yan wuta ciki, za su dawwama a ciki. Amma su ke dawwama a cikin wuta? Su ne kafirai wanda ba su yi imani da Allah ba. Musulmi wanda ya ce la ilaha illallah, ko ita kadai ya faɗi, to zai fito daga wuta ko da an azabtar da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man qala la ilaha illallah nafa'athu yawman min dahrihi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, wata rana sai ta mashi amfani. Kuma akwai hadithi wanda ke nuna a fiddo wanda ya ce la ilaha illallah daga wuta. Don haka duk musulmi sai ya shiga aljanna tabbas. Amma abin da ba a so, ka shiga wuta ka wahala sannan ka fito. So ake in za ka shiga aljanna ba tare da ka ɗanɗana wuta ba. Amma duk wanda ya ce la ilaha illallah, za mu ga hadithai za su zo akan haka. Allah zai mai umarni ya shiga aljanna min ayyi abwabil jannati thamaniya sha'a. Duk wanda ya faɗi haka, Allah zai mai umarni ya shiga ƙofofi guda takwas na aljanna. Dan ka san wuta tana da ƙofofi guda bakwai ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce laha sab'atu abwab li kulli babin minhum juz'un maqsum. Wutar jahannama tana da ƙofofi guda bakwai. Kowace ƙofa tana da yanki na wanda za su juz'un maqsum, akwai yanki wanda aka bata mutanen da za su shiga ta ciki. To amma ita aljanna ƙofofinta guda takwas ne. Malamai masu kwalkwale-kwalkwale cikin ta larabci sai suka ce ai alƙur'ani ma ya nuna ƙofofi na aljanna guda takwas ne. Wace aya ce za ta nuna haka? Alaramma, wace aya ke nuna ƙofofi na aljanna guda takwas ne? Suka ce akwai wani abin da ake ce ma a lugha ta larabci wawu thamaniya. Wai wata wawu ce duk in ka ga ta wai tana nuna takwas. Za mu faɗa muku maganganun malaman lugha akan wannan, yarda da hakan ko rishin yarda da hakan. Amma suka ce lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasiƙan ladina kafaru ila jahannama zumaran hatta idha ja'uha, sai ce futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adabi 'ala al-kafirin. Kaji sai Allah ya ce hatta idza ja'uha futihat abwabuha. To amma da ya zo wajen aljanna sai ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zuman, aka kora waɗanda suka ji tsoron Allah zuwa aljanna zumaran, suna jama'a jama'a, hatta idza ja'uha, lokacin da suka zo wajen ƙofa ta aljanna, wa futihat abwabuha, sai suka ce wawu ɗin nan da aka ce wa futihat abwabuha ita ce wawu thamaniya. Wai da aka ce wa ana nufin so ake a faɗi abin da yake na takwas ne. Kenan ƙofofi na aljanna guda takwas ne, kamar yadda hadithin nan ya nuna guda takwas ne. Sun san cewa in ka ji za ka ce kai anya kau.
Suka ce lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ce atta'ibunal abidunal hamiduna sa'ihuna raki'una sajiduna amiruna bil ma'rufi, da ya zo na takwas sai ce wa wannan huna anil ya suke ce wawu thamaniya. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ce asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khayran min kunna, sai ce muslimatin ɗaya, mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin, da ya zo ga na takwas sai ya ce wa abkara. Suka ce wannan shine ake ce ma wawu thamaniya. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki yake lissafa Ashabul Kahfi, tunanin mutane su nawa ne Ashabul Kahfi? Buhum wajen hasashe nasu za su ce Ashabul Kahfi thalathatun rabi'uhum kalbuhum, su uku ne, na hudun kare ne. Wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, za su ce su biyar ne, na shiddan shine karan. Wa yaquluna sab'atun, sai ya ce wa thaminuhum kalbuhum, su bakwai ne, na takwas ɗin karen ne. To wannan su ne suke ce ma wawu thamaniya. Yanzu da kaji kawai cewa za kai wallahi haka nan ne ko? To wanda ba su yarda da wawu thamaniya ba kuma fa, sai suka ce wannan wawu ɗin an kawo ta ne sanadiyyar wani abu, wai ba yana nuna takwas ɗin ne ba, suka ce ba su yarda ba. Saboda ai Allah maɗaukakin sarki ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul, bai ce wa mutakabbir ba, bai ce wal mutakabbir ba, ga ya shiga cikin takwas kuma bai ce wal mutakabbir ba. Kun gane? Al-muhaimin al-azizu al-jabbaru, inda wawu thamaniya dole ne sai ce wal mutakabbir, to kuma bai faɗi haka ba. To don haka dai in ka kalli abin sai ka ce wallahi haka ne, in kuma ka kalli wannan sai ka ce kai sai dai a hankali. To don haka ala ayyati hal nan dai ƙofofi na aljanna guda takwas ne, za a umarci mutum ya shigi duk wanda yake so. Amma muna son mu haɗa dalilai wanda ke nuna cewa fa cewa ka la ilaha illallah kaɗai ba shine ke maka tabbas da shiga aljanna farko ba. Za ka shiga aljanna, na'am za ka shiga aljanna, amma a yaushe? In ka zamo mai saƙo ne baka samu ya ta Allah ba, baka samu ceto na ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam, baka samu ceto na annabawa ba, sannan yafiya ta salloli da kake yi, to yana yiwuwa sai ka shiga wuta an azabtar da kai sannan a fiddo ka. Amma dai aljanna tabbas za ka shige ta. Abinda ake so dai a shiga farkon. Al'imamu Muslim ya ce wa haddathani Ahmad ibn Ibrahim ad-Dawraqi. Alfaz na malaman hadithi, amma ba su rinka ba da dariya ba kamar yadda wasu lafuzza da ake faɗa na wasu shehunai yanzu suka cika ne. Yanzu gashi muna cewa ad-Dawraqi Ko da yake faɗa ma larabci jama'a akwai sautin lugha, akwai sautin lugha. Duk wata nisba wadda larabci ake faɗan shi da shi, in ka faɗe shi da sautin lugha irin na larabci, al'adhan la tamujjuhu majjan, bayan da za a yi ka ga kunnuwanka suna watsowan ba su son jinta. Amma in ka zo ka faɗi abu na larabci da irin harshe na Hausa, yanzu nan in zance mako dan Allah kuna jin hajjina wanda kuke ji da attagazoti, in nace attagazoti yaya kuke ji? Attalili, attagazoti. Dan Allah kuna jin khushunar da kuke ji akan in an faɗe ta da irin Hausa-Hausa? To akwai sautin lugha, shi kanshi yana sa sai ka ji wani iri abin. Yanzu nan ad-Dawraqi haddathana Mubashir ibn Isma'il an al-Auza'i, ake jinjina mashi wajenta. الإمام مسلم يتي حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن ابن عجلان عن محمد بن يحيى بن حبان عن ابن محيريز عن السنابحي عن عبادة بن الصامت أنه قال دقا عبادة يتي دخلت عليه وهو في الموت. Wannan sahabi as-Sunabihi ya ce na shiga wajen Ubada ibn Samit lokacin da yake cikin rishin lafiya ta mutuwar shi. Wa huwa fil mauti, yana cikin rishin lafiya yana shirin mutuwa. Fa bakaitu, sai na rinka kuka in ji wanda ya shigo wajen shi. Fa qala mahlan lima tabki? Nan a wajen ku ya ce mahlan, bi a hankali, bi a hankali, lima tabki, me yasa ka kuka, me yasa kake kuka? Fa wallahi la in istushhidtu la ashhadanna lak, inda an nemi shaida ta ni ne zan maka shaida. Wala in shuffi'tu la ashfa'anna lak, inda za a nemi ceto na ni zan cece ka. Wala in istata'tu, in ina iyawa, la anfa'annak, tabbas sai na amfane ka. Thumma qala wallahi ma min hadithin sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wallahi, inji Ubadah ibn Samit, ya ce ba wata magana, ba wani hadithi wanda na ji ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lakum fihi khairun, ya zamo akwai alkhairi gare ku a cikin wannan hadithin, illa haddathtukumuhu, illa haddathtukumuhu, sai na labarta maku shi wannan hadithi din. Ba wata magana wadda na ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama illa haddathtukumuhu, sai na labarta maku wannan hadithin. Duk abin da na ji ga ma'aiki, in akwai alkhairi gare ku wajen ku ji shi na ku yi aiki da shi, to sai da na faɗa maku shi. Illa hadithan wahidan, sai dai hadithi guda. Wa sawfa uhaddithukumuhu al-yawm, yanzu tunda na ga ƙarshen ajalina ya zo, to zan ba labarta ku da abin da na ji daga ma'aiki na wannan hadithi. Wa qad uhita bi nafsi, ga raina ya zo fita, an kewaye raina, bi ma'ana mala'iku sun kewaye ni suna son in fiddo raina in ba su.
Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji ma'aikin Allah yana cewa, man shahida an la ilaha illallah, duk wanda ya shaida ba abun bauta da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, duk wanda ya shaida cewa Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne, ba abin da ya cancanci a bauta mawa sai Allah, kuma Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam, harrama Allahu alaihi nar, Allah maɗaukakin sarki ya haramta mashi wuta, ba zai shiga wuta ba. Ina faɗa maku wannan ba zai dawwama ba kenan, dole sai a yi tawilin shi haka. Dan waɗanda suka saɓi Allah in ba su yi katari Allah ya yafe masu ba, ko suka samu ceton Allah, ko bala'i ya sabka gare su wanda zai kai kankare masu laifin, to wasu sai sun zauna a cikin wuta sannan su komo aljanna. Annabi ya ba da labarin ƙarshen wanda ya ce la ilaha illallah wanda zai fito daga wuta. To Allah ya haramta mashi wuta kenan, ba zai dawwama a ciki ba a nan. Kuma in ya zama da ya yi aikin shi ya rinjayi kyaukyawan shi, ya rinjayi mummunan shi, ba ma zai shiga wutar ba asali. A wanda za su shiga aljanna ba tare da sun shiga wuta ba, akwai wanda za su shiga wuta sannan su dawo su shiga aljanna. Kafiri kuma daman ba zai shiga aljanna ba, kuma in ya shiga wutan ba zai fito ba, dawwama zai yi. Wannan hadithi, malaman hadithi suka ce yana daga cikin ababe wanda ke nuna wani abu. Ku ji, akwai birki da shi, shine lizami na wutar jahannam. A ɗauki ƙarfe ya gasu da wuta ya yi ja, a sama a baki kana gudu ana jawo ka baya da shi. Akwai bala'in da ya fi wannan? To wanda ya yi karatu ya ilimi ya zo ya ƙyale, akwai ƙyalewa ta gaba ɗaya, shine ya yi shiru ya ƙyale. Akwai ƙyalewa wadda ke kama da gaba ɗaya, irinmu da katira, sai mutum ya ɗauko shahada babba, wai shi doktor ne, sai ya je can cikin jami'a yana karantarwa ana ba shi kuɗi. Ga masallacin anguwarsu suna buƙace da a koya masu karatu, sai ya shiru. In ka gashi ba ka cewa malami ne. To wannan shiru ne wanda yake kama da ɓoye ilimi na gaba ɗaya. Daman waɗannan suna da alamu. Lokacin da za ka ga ana karatu, duk jami'ar da ake karatun za ka ga masu nufin su kira zuwa ga Allah, sai ka tarda su su ne karatu ba su kwana, su ne sayen littattafai, wajen kawo littattafan su ga bala'i. Amma wanda ke da niyyar kawai fakewa zai yi da jami'a, bai sayan komi. In ya ƙara karatu sai ya samu wannan jika shahadar da ya ɗauko, sai ya jera su ciki, daman su kaɗai ne gare shi. In garin da ake sa krabet ne, sai sayo krabet ya hau jirgi ya zo. Su kaɗai wannan jika da ya ɗauko. To ire-iren wannan sai ka shiga cikin faɗan Allah maɗaukaki, faɗan annabi da yake sai an maka lizzami na wuta. Duk abin da kake iya koya ne, zo koya masu su amfana da kai. In katamta al'uluma unsita hatta la tura ghayra jahil wa balidi. In ka ɓoye ilimi sai a manta da kai, sai ya kai ana kallon ka irin kallo na jahili wanda bai san komai ba. Thumma uljimta fil qiyamati naran, sannan a maka lizzami na wuta. Wa talahafta fil azabi sa'iri, sannan ka rinka ruruwa a cikin wutar jahannam. To kaji wannan sahabi zai mutuwa ya ce duk abin da kuka san najiyo daga ma'aiki na labarta muku shi, sai hadithi guda kaɗai. Ya ce kuma a yau gani mala'iku sun kewaye suke son in miƙa masu, raina an kewaye shi, don haka ba makawa in faɗi wannan hadithin.
Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man shahida an la ilaha illallah, duk wanda ya shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma ya shaida cewa Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne, harrama Allahu alaihi nar, Allah ya haramta mashi wuta, wuta ba za ta ci shi ba. Me yasa ya ɓoye wannan hadithi ya ƙi faɗan shi jama'a? Me yasa ya ƙi faɗan shi? Saboda abin da za mu ji akan hadithi wanda yake mai zuwa. Mutane in suka ji cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah sai ya shiga aljanna, to wasu sallah ma bari za su kawai sai ce la ilaha illallah, ya san aljanna dai ta mu ce. To amma aljanna ta mu ce dan baka san abin da ke nan ba. Da ka san abin da ke nan, ka san Annabi ya ce wallahi da za a kawo mutumin da ya fi kowa jin daɗi a cikin duniya, sannan Allah ya zo ya nitsa shi a cikin wuta, nitsawa ɗaya a fiddo shi, a ce ka taɓa jin daɗi? Wallahi sai ya ce bai taɓa jin daɗi a rayuwar duniya ba. Wanda ya fi kowa jin daɗi, ya zama da ya zanna cikin duniya bai taɓa samun ɓacin rai ba, duk abin da ya yi tunani kawai zai gashi gaban shi, ba shi ne jin daɗi ba, bai taɓa samun ɓacin rai ba, bai taɓa rasa wani abu a duniya ba. Da za a zo da irin wannan mutumin a nitsa shi cikin wutar jahannam, sannan a tambaye shi ka taɓa jin daɗi? Da ya ce wallahi bai taɓa jin daɗi ba. Haka da za a zo ga mutumin da ya fi kowa shan wahala, sannan a nitsa shi cikin aljanna, a tambaye shi kuma shin ka taɓa shan wahala a duniya? Da ya ce bai taɓa shan wahala a duniya ba. Kenan wuta ko minti ɗaya aka ce ka yi a wuta, billahi lazi duk daɗin da ka ji a duniya sai ka manta da shi. To don haka duk wanda ya saba ma Allah kuma aikin shi mummuna ya rinjayi wanda yake kyaukyawa, to wannan al'amarin shi ga hannun Allah yake. In Allah ya so zai azabtar da shi, in Allah ya so zai iya yafe mashi. Don haka gudun kan mutane su dogara da wannan shine yasa shi wannan sahabi ya ƙi faɗan wannan. Wannan ya nuna maka sai duk abin da suka ji da ma'aiki suna ƙoƙarin su isar da shi, su suka kawo mamu wannan addinin. Wannan shi yasa jinkirin da ya ga rasuwa kuma sai ya ba da labari da wannan hadisin. Za mu iya shiga cikin wannan hadisin jama'a ko kuma? Ha? A nan za mu tsayawa saboda ƙarewar lokaci, sai sati mai zuwa idan Allah ya yi. A raithama naltaqi, nastaudi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum ala khairin naltaqi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa baraka fikum wa jazakumullahu khairan.